وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 25 ga watan huɗu shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwa ta marayu. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ku taimaka wa marayu, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya tsare 'ya'yanku bayan mutuwarku. Ku taimaki marayu, Allah ya yaye mana bala'o'i da muke ciki saboda mun taimaki masu rauni. Mu kuma halin rauni da muke ciki, Allah mai ƙarfi sai ya taimake mu. Ku taimaki marayu, ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Gudunmuwa da aka samu daga akwati da tebur an samu 12,340. Waɗanda suka ba da gudunmuwa ta banki, akwai wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba, ya ba marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 50,000. Allah ka yi dukiyarsa albarka. Ba mu san shi ba amma Allah ka san shi. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Akwai Awalu Halliru ya ba marayu gudunmuwar naira 30,000. Allah ka yi dukiya Haji Halliru albarka. Allah ka tsare masa dukiyarsa, ka tsare masa zuri'arsa, ka tsare masa imaninsa, kai wa rayuwarsa albarka. Akwai Bintu Umar Mustapha ta ba marayu gudunmuwa ta naira 25,000. Wannan baiwar Allah, Allah ka tsare ta kai mata albarka. In tana da iyaye ka musu albarka, in tana da 'ya'ya ka yi zuri'a ta albarka. Akwai Muhammad Aliyu ya tallafa wa marayu da gudunmuwa ta naira 20,000. Haka Ibrahim Abubakar, wato shi ma akwai Muhammad abin nan Mamman Abba Habib, shi ma ya ba da gudunmuwa ta marayu naira 20,000. Wayannan bayan Allah, Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka Kai wa rayuwarsu albarka, da mu da su ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a firdausi ranar tashin alkiyama. Daga nan akwai Ibrahim Abubakar ya ba marayu gudunmuwar naira 10,000. Akwai Hakilu Usman naira 10,000. Akwai Ja'far Umar naira 10,000. Abubakar Hassana naira 10,000. Umar Faruk Ɗangiwa naira 10,000. Abdulrazak Jimo naira 10,000. Alhaji Sule Umar naira 10,000. Sadiya Gusau naira 10,000. Sannan akwai Awalu Mijin Yawa, shi ma ya ba marayu gudunmuwar naira 10,000. Ya Allah, duka waɗannan bayi Allah ka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara Allah ka tsare su a rayuwarsu gaba ɗaya. Akwai Sani Alhaji Isa ya tallafa wa marayu da naira 5,000. Akwai Bello Ismail naira 5,000, Binta Yahaya naira 5,000, Sadiya Ɗan Sharif naira 5,000, Husaini L Nafati naira 5,000, Yusuf Anka naira 5,000, Abdulrahman Jibrin naira 5,000, Abdullahi Najib naira 5,000, Ibrahim Tayyib Saminaka naira 5,000, Danjuma Yakubu naira 5,000, Khadija Isa Anka naira 5,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa marayu Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Ya Allah, waɗannan musibu na zamani da cututtuka na zamani Allah ka tsare mu tare da su baki ɗaya. Daga nan akwai Sa'idu Umar Abubakar naira 4,000, akwai Rabi Tijjani Abubakar naira 3,000, akwai Aliyu Ibrahim naira 3,000. Duka waɗannan bayin Allah sun ba da gudunmuwa zuwa ga asusu na marayu. Akwai Aisha Shehu naira 3,000, Idris Aliyu naira 3,000. Daga nan akwai Adamu Sale naira 2,000, akwai Ahmad Abubakar naira 2,000, Khadija Musa naira 2,000, Adama Adamu Jere naira 2,000, Idris Dauda naira 2,000, Hajara Adamu naira 2,000, Ibrahim Magaji naira 2,000, Suleiman Hashim naira 2,000, Babangida Abdulrahman naira 2,000, Ibrahim Munir naira 2,000, Adama Ahmad Abuna Rawiya naira 2,000, Abubakar Abdulaziz naira 2,000, akwai Siraju Abubakar naira 2,000, Adamu Mansir naira 2,000, akwai Abubakar Shehu naira 2,000. Ya Allah, dukan wa'annan bayi kai wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su, ka tsare masa zuri'arsu. Allah ka sa da mu da su mai maƙwabtaka da manzan Allah, mu sha ruwan alkausara tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Akwai sauran sunaye da dama da aka aiko na gudunmuwar marayu wanda saboda ƙarancin lokaci ba za mu karanta ba. Amma ya Allah, dukkan su ka san su, da waɗanda muka faɗa da waɗanda ba faɗa ba. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Yadda suka tausaya wa marayu masu rauni, su kuma sanda rauni zai same su Allah ka tausaya musu. Jimillar kuɗin da aka tara na marayu, an tara kuɗi naira 369,400. Idan aka haɗa da kuɗin da aka samu a tebur, an samu naira 381,740. Allahu akbar. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa duka Allah ka saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu. In Allah ya da muna da buri waɗannan marayu guda 70,000 kowa sai ya samu tallafi daga ƴan uwansa musulmi. Wannan tallafi da kuke yi wa marayu ba ku san iya tasirin da yake yi ba. Ina faɗa a wajen tafsirin mata, wanda yau bayan an yi tafsirin mata an ƙaddamar da neman gudunmuwa na marayu. Za ku yi mamaki, mata sun tara dubban ɗaruruwa a yau domin a tallafa wa marayu. Dama su ake bari da marayu, saboda haka sun fi kowa sanin muhimmancin tallafa wa marayu. Ina ba da misalin wani abu da ya faru a jihar Adamawa lokacin da shugaban ƙungiya na ƙasa Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, lokacin da aka zo tallafin marayu, ya ba da odar kaya daga Saudiya. Kaya ne masu tsada, set ɗaya sai ka ji kuɗin ya kai wajen naira 20,000, set ɗaya naira 15,000, kayayyaki masu tsada, akwati guda. Akwai Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, wato sakatare na education, shine wanda shugaba ya ba nauyin odar kayan. A lokacin da aka je aka yi odar kayan aka kawo, mu muna cewa to ai wannan kuɗin da aka shi a wannan kayan zai iya tallafawa marayu Ninki uku, huɗu, biyar na waɗanda waɗannan za su samu a halin yanzu. Ai kaman da an yi amfani da kuɗin an sayi kaya masu ɗan sauƙi medium da yawa, tun daga marayun da yawa da yawa su samu. Shugaba ya ce wannan gaskiya ne, muna fata Allah ya sa a samu da yawa ɗin. Ya ce amma abin da ya sa na yi wannan, irin wannan kayan in na tafi waje nakan siyo ‘ya'yana. To ina jin kunyar in haɗu da Allah, Allah ya ga na siya wa ‘ya'yana amma ban taɓa siya wa marayu ba. Ya ce shi yasa na ga ya kamata a siya musu. Kusa abin da zai baku mamaki, ranar sallah marayu sun sha ado, sai ga yara sun haɗu da yara ‘yan uwansu, amma su wayancan ba marayu ba ne, suna da iyaye. Ina kuka samu wannan kayan mai tsada? Marayu suka ce mu iyayenmu sun rasu, babanmu ya rasu, wannan ƙungiyar Izala ce ta yi mana kayan marayu. Yanzu Izala ce ta saya muku kaya mai tsada irin wannan? Suka ce eh. Ɗaya cikin yaron ya ce to ni ma Allah ya sa kamin baɗi babana ya mutu, kaga Izala sai da saya min kaya mai tsada irin wannan. Yaro man kaza bai san hatsarin mutuwar uba ba. To amma dai akwai darasi a ciki. Da aka kyautata wa maraya sai ga mai uba yana sha'awan wa? Yana sha'awan maraya. Allah ba zai daina sa muku albarka ba in za ku rinka yin irin wannan. Allah ya saka muku da alkhairi. Akawun na marayu, account name shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya ba da ikon taimakawa. Na'am, ana rama ina muka kwana, na san muna suratul Araf.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na'am, Allah madaukin sarki ya ce wa ila adin akahum huda. Kuma zuwa ga Adawa mun tura musu dan uwansu shine Hudu. Dan uwansu ne a kabila. Domin aka ce dan uwa shine wanda kuka yi tarayya da shi a cikin wani abu. Idan kun fito ciki ɗaya da shi kun zama ƴan uwa. In kun yi tarayya da shi ta wajen uba kawai kun zama ƴan uwa. Kukan yi tarayya gari ya haɗa. Yanzu ƴan uwantaka ce ta zaman gari ko ƙabila ta haɗa. Ƴan uwantaka ta zaman ƙabila ko ɗalibi ɗan makaranta ta haɗa. Wannan ƴan uwantaka ce ta ɗalibtaka. Ina fata an gane wannan. To shi nan da aka ce akahu, ɗan uwansu, ɗan uwansu ne a wajen ƙabila. Shine wa ila adin akahum huda. A nan gurin ƙala ya ƙaumi ba sa fa'un ba, amma a can baya faƙala ya ƙaumi, amma nan sai aka ce ƙala ya ƙaumi. Malamai suka ce nan ba a sa fa'un ba dan ya zo ne kamar a matsayin ansa tambaya. Allah ya ce mun tura annabi Hudu zuwa gawa Adawa. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, to da ya je me ya ce musu? To in zaka ba da ansa baka da buƙatar fa'un. Saboda haka me ya ce musu da ya je? Qala ya qaumi ibudullah. Ba sani ba ko kun gane wannan. Wannan shine hikima na rashin sa fa'un a ciki, kamar yadda Shehu Malami Zamakhshari ya kawo a cikin tafsirin sa Kashaf. Kun ga shi ma abin da Annabi Nuhu ya fara kira zuwa gare shi shine tauhidi, kalmar shahada. Ibudullaha malakum min ilahin gairu. Shi yasa lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tura Mu'az ibn Jabal ya je wato ya isar da sako, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innaka ta'ati qauman min ahli alkitab.
Zaka je ka samu mutane ne waɗanda suna da littafi, mutane ne Ahlul kitabi. Da an tura shi ne zuwa Yaman. Yaman kuma akwai Kiristoci. Sai annabi yake koya masa methodology na da'awa. Idan zaka je da'awa, a wajen wa'azi akwai scale of reference, wato da me ya kamata ka fara, me ya fi muhimmanci. Sai ce masa innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, zaka je ka samu mutane Ahlul kitabi. Sai ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. In ka je ka bar komi, abu na farko da zaka fara yi musu wa'azi akai shine la ilaha illallah. Wannan ya nuna dukkan mai da'awa na sunna in ya je wa'azi abin da zai fara riƙewa wuta shine mai, shine tauhidi, aqida. Tana ake farawa. In ta gyaru, sauran abubuwan duk za su gyaru cikin sauƙi. In ba ta gyaru ba, komi ya lalace. Karka ce a ne magana kan tauhidi, ne magana kan aqida, zan yi bakin jini, wasu ba za su saurare ni ba, za a ce na cika tsaurin kai, za a ce na rarraba kan jama'a, za a ce na zo da sabon addini, za a ce, za a ce, za a ce, duk abin da za a faɗa a faɗa, fara kira zuwa ga la ilaha illallah. Wannan ita ce sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ita ce sunna ta annabawan Allah madaukakin sarki gaba ɗaya. Sai annabi ya ce Mu'azu dan Jabal, idan suka ansa maka wannan la ilaha illallah ta karbu, to a lokacin ka gaya musu Allah ya faranta musu salloli guda biyar a rana. Idan wannan ya karbu, to sai ka gaya musu Allah ya farlanta musu ba da zakka, to ukhazu min aganiyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓa daga mawadatansu a ba da ita zuwa ga talakawa. Kenan a wajen da'awa priority shine tauhidi. Shi yasa kuka ga ba mu daga kafa akan wannan. In za ka yadda da mu, ka yadda da mu akan wannan. In za ka so mu, ka so mu, ka san inda muke. In za ka ƙi mu, ka ƙi mu bisa hujja. In dai kan la ilaha illallah ne, ba matsala, a jalayi ba matsala, mun shirya in dai kan la ilaha illallah ne. Amma ba ja da baya, forward ever, backward never. Kun ga Annabi Nuhu da ya je, ita ya fara da ita. Ga Annabi Hudu da Allah ya tura shi, da me ya fara? La ilaha illallah, ibudullah ma lakum min ilahin gairu. Sai ya ce musu afala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? To me ya faru ala rama?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا نراك. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Sannan Nan take qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi. Manya manya mun faɗi su wane ne mala'u jiya, kuma me yasa a larabci ake ce musu mala'u? Manyan gari kenan. Amma manyan garin allazina kafaru, waɗanda suka kafirta kenan. Ana iya samun manyan gari masu imani, ana kuma iya samun manyan gari maƙiya Allah. To maƙiya Allah su ne waɗanda suka yi wannan magana. Me suka ce? Suka ce inna lanaraka fi safahatin. Mu fa muna kallon hankalinka tawayayye ne, kana da ƙarancin hankali, kana da wauta. In an ce mutum mai wauta shine naqisul aqal, wanda hankalinsa bai cika ba, akwai tawaya a cikin hankalinsa. Kaga cin mutunci, a kalli annabin Allah, manzan Allah, dan aikan Allah, amma wai sai a ce masa wai hankalinsa rabi da rabi ne. Wani cin mutunci ya wuce wannan? Suna ganin shi yana a cikin wauta yake. Inna lanaraka fi safaha. Mutanen Annabi Nuhu sun ce suna ganin Annabi Nuhu cikin bata. Waɗannan kuma suka ce suna ganin Annabi Nuhu cikin wauta. Abinda Annabi Hudu cikin wauta. Wannan abin da yake nuna maka, duk mutumin da ya zo da gaskiya, to sai mutanensa sun zage shi, sai an aibanta shi, sai an siffanta shi da siffar da ba tashi ba.
Yanzu shegantakar da aka ɗauko a Najeriya shine wai ya za a yi sai an yi proving wa duniya cewa maluman sunna su ne 'yan ta'adda. Yanzu shegantakar da aka ɗauko a Najeriya kenan. Ya za a yi a yi proving maluman sunna su ne 'yan ta'adda, a rinka kiran sunayen waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye. Ko kwanan na jin wani na cewa wanda ya fara karantar da Boko Haram a Najeriya ɗan ta'adda shine Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Yana kabari ma basu bashi ba. Na biyu kuma shine Muhammad Awal Albanin Zaria. Wai dan su ne 'yan ta'adda. Yanzu abin da ake yadawa kenan. Daga nan a fara kiran wasu maluman suna waɗanda suke raye. Mun san lokacin da 'yan bidiya suka yi conference, babban abin da ake so a tabbatar shine wanda ya fara kawo ta'addanci Najeriya shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Conference a Abuja aka kawo manya-manyan mutane, wasu na gabatar da kasidu. Kowa ya sha bidiya ya koshi a cikinsu. Kowa da ka kalle shi ka san wannan a wajen Allah criminal ne. Fuskarsa kawai zaka kalla sai ka ce dan daudu. Wai amma ya zo yana so ya proving wai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara kawo ta'addanci. Ba ma shi ya fi ba da haushi ba. Ko kwanaki ina jin wani da ya sha bidiya ya ƙoshi. Eh, shi ɗin dai. Shi. Wai hujjarsa cewa ‘yan izala su ne ‘yan Boko Haram, su suka kawo Boko Haram. Wai shi ne ‘yan Boko Haram daga cikin ‘yan izala suka fito. ‘Yan Boko Haram daga ina suka fito? Daga cikin ‘yan izala. Saboda haka ‘yan izala ne suka koya musu. Da Allah akwai waɗanda suka yi wa'azi akan haɗarin aƙidar ta'addanci a Najeriya kamar ‘yan izala. Sanda ake ɗauki ba daɗi da ‘yan Boko Haram, akwai wani malamin bidiya, shehun bidiya da ya isa ya hau kan mimbari ya yi wa'azi akan ‘yan Boko Haram? Suna iya magana ko a Maiduguri? Matsaurita suna iya yin magana? Suwa suka fito suka yi magana? Suwa ne ana Boko Haram a Maiduguri suka je aka yi taro, aka buɗe wuta, aka ce Boko Haram ta'addanci ne, ba addini ba ne, ba annabi ya karanta da shi ba. Lokacin da nake kan mimbari a Maiduguri ina wa'azi, ina fatattaka Boko Haram, irin wa'azin fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Wallahi akwai waɗanda gani suke za a kife Maiduguri kamin na sauko da kan mimbari. Ina yan bidiya suke? Suwaye suka yi wa'azi suka faɗi munin aƙida a lokacin da aƙida take kan gabarta? In ban da ahlus sunna waye sai magana? To naji yan Boko Haram daga yan izala suka fito, saboda haka izala ce ta koya musu. Sallam na jadalan. To haka ne, ba matsala, mun yadda. Sai dai mu ma yan izala daga cikin yan ɗariƙa muka gane suna, muka fito muka baro su a can. To tunda mu ma daga cikin ku muka fito, ku kuka koya mana. In dai hujja shine idan mutum ya bar ni, yana rubi wata aƙida da ta saba wa aƙida ta, ya rabu da ni, ya fita daga cikina, ya koma gefe ya aje sansaninsa, duk yadda na faɗa da shi, to aƙida sannan ni na koya mashi. To ai duk ƴan izala nan daga cikin su suka fito? Ba daga can muka fito ba? Yanzu Allah ramma nan yana baka labarin sanda yake rubutun sha, ba sai kai mamaki ba. Wallahi an yi lokacin da a Kano in za a yi mauludi, idan aka ce Allah ramma ya zo zai karanta kasida, to ko bacci kake sai ka tashi ka farka.
Zai zo ya karanta kasidar bege. Yadda kake ji yake rera Qur'anin nan kake kabbara, to a lokacin kasida yake rerawa. In ya rero ya rero ya rero ya aje, sai ka ji ana Allah ya ƙara karama. Daga ran da ya gane sun da ya basu suka ce ya lalace. To in dai duk wanda ya barka abin da ya je daga baya yayi kai ka koya mashi. To mun ji ƴan Boko Haram ƴaƴan ƴan izala, su kuma ƴan izala ƴaƴan ƴan ɗariƙa, ƴan Boko Haram jikokin ƴan ɗariƙa. Ai kaka da jika sun fi shakuwa fiye da kaka da ɗa. Ko ba haka bane? Saboda haka ga jikokin kula. Sai ku zo ku kwashi kayan ku. Allah ka gafarta mana. Wai ka san me zaka ce? Wai baka san me za a ansa maka ba. Suka ce inna lanaraka fi safaha. Wallahi haka aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa hankali a duniya, amma duk da haka kafirai wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru.
يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu suka ce ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru, ya kai wanda aka saukar wa Qur'ani, kaji wani kira kamar mutunci za a yi. Sai annabi ya wayo ya kalle su su ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Wanda ya fi kowa hankali a duniya. Kenan ba za ka zo da gaskiya ba sai an siffanta ka da siffar da an san kishiyarka ce. Siffar da an san kishiyarka ce. Kai ba nan suka tsaya ba, bal qalu adghasu ahlamin.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu adghasu ahlamin. Suka ce ai Qur'ani da annabi yake karantawa ai yayayen mafarki ne. Kawai idan ya mafarki ta gaya masa ƙarya da gaskiya da safe sai ya tashi ya ce a masa wahayi. Kuje da aka ci mutuncin Annabi Muhammad. Ƙarshe suka ce kai bal huwa sha'ir. Suka ce mawaƙi ne. Menene? Kenan Qur'ani menene? Waƙa ne. Bal qalu abgasu ahlamin bal iftarahu. Suka ce annabi shi ya kirkiro Qur'ani. Wanda bai iya rubutu da karatu ba shine zai kirkiro Qur'ani. Kaji wani rashin hankali? Ƙarshe bal suka ce a sha'ir mawaƙi ne. Kai ƙarshe ma sun ce wa annabi boka. Me suka ce wa annabi? Boka. Boka kafiri ne ko musulmi ne? To wanda ya kawo tauhidi duniya wai shine kafiri. Kaji rashin mutunci. Sai da Allah ya wanke shi ya ce wa ma huwa bi qaulika
وما هو بقول كاهن
wa ma huwa bi qauli sha'ir.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
To kazo.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
To waye saukar da Qur'ani?
تنزيل من رب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma huwa bi qauli sha'ir. Qur'ani ba magana mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun, kadan ne masu yin imani. Wala bi qauli kahin, ba maganar boka bace. Allah ya ce qalilan ma tazakkaru. Kadan ne kuke wa'azantuwa inji Allah madaukakin sarki. Wannan Qur'ani tanzilun min rabbil alamin. Saukakke ne daga rabbul alamin. Wane ne rabbul alamin? Allah madaukakin sarki da kanshi. To duk wanda ya zo da gaskiya, saboda haka maluman sunna ku shirya abinda za a yi ta yi kenan, ba dai nawa za a yi ba. Kar ku ji suna maganar Dr. Pantami, ku ɗauka nan suka tsaya. Ba nan suka tsaya ba, an fara gwadawa ne. An fara menene? Gwadawa ne. In an gwada aka ga an yi nasara, sai a ce to mu ƙara gaba.
Sai a tunanin wane ne malamin sunna next? In an ƙara gaba, wane ne malamin sunna next? Ana ganin an samo layi. To layin ta barkace. Ƙarshe sai ga sun kunyata, Allah ya kunyata su, Allah ya tona musu asiri. Kuma an gane haɗin kan. Abin da zai baka haushi kuma, waɗanda suka haɗu suka ƙulla wannan shegantakar, wasu masallaci suke zuwa da su na musulmi, wasu coci suke zuwa, amma sun yadda su haɗa kai a yaƙi ahlus sunna. Sun yadda, sun yadda akan wannan da kowa za su iya haɗa kai. To duk ku ta haɗa kan, duk ku tattaru ga fili ga mai doki, ku haɗu. Eh, da ‘yan bege da ‘yan zumun da ‘yan da ‘yan da ‘yan da ‘yan da ‘yan, duk ku tattaru, duk a haɗu, ba taron dangi ba. Da ‘yan shi'a baƙaƙe masu baƙar hula, su ma suna nan da su a ciki, baƙaƙe masu baƙa aniya, maƙiya matan manzan Allah, maƙiya surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya sahabbai. Yanzu wani sabon haɗin kai ne aka samu, wani haɗin kai ne tsakanin mujiya da angulu da shamuwa. Eh, mu tattaru mu ce ‘yan izala ne ‘yan ta'adda, mu tattaru a dudunkulu. Ha, ba ku san Qur'ani ba. Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
In sun gama taruwa
الجمع ويولون
dubur. Akwai maƙiyin ta'addanci a duniya kamar ahlus sunna? Akwai shi? Mu 'yan ta'adda ne aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ko kaza ba mu kashe a Najeriya ba. Babban malami mahaddacin Qur'ani irin wannan yana limanci a masallaci, yana sallar asuba, ranar Juma'a zo da bindiga a buɗe masa wuta, a kashe shi a gaban almajiransa, a tsallako katanga a shigo masallaci a kashe babban malami irin Malam Ja'far. Amma ko kadangare ba mu kashe ba a Najeriya, saboda ba mu san wanda ya yi ba. Ba ma ɗaukan doka a hannu. Kuna jin da muna ɗaukan doka a hannu za a kashe Malam Ja'far, Najeriya ta zauna lafiya? Da zai yiwu. Me yasa aka kashe Malam Ja'far Najeriya ta zauna lafiya? Ba mu taɓa kowa ba, saboda mu 'yan zaman lafiya ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Mun yadda akwai gwamnati, akwai doka da oda. Waɗanda ba su yadda da akwai gwamnati ba, an san su ko ba san su ba? Sun yadda da akwai gwamnati, sun naɗa shugabanninsu da gwamnoninsu da kowa nasu a Najeriya. Sun kai matsayin da har bulokin hanya suke yi. An san su. Akwai waɗanda har gwamna suke tarewa su ce ba zai wuce ba. An san su. Kuma kuna nan suna nan gindinku, a gindin duwawunku suke. Ko ba nan suke ba? Amma ba ku ce yan ta'adda ba ne. An kashe mana Muhammad Awal Albanin Zaria, Alfaqihul Muhaddis, masanin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi daga darasi aka tare shi aka buɗe mai wuta a nan garin Zaria. Aka kashe shi, aka hada da iyalansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa muka taba? Mun kashe kaza? Mu za ku siffanta da ta'addanci? Kai ku je ku bincika suwa suke daure wa ta'addanci gindi. Dan labarin tambaye ku, suwa suke ba barawo la ya sata? Malaman sunna ko malaman bid'a? Tsakaninku da Allah. Suwa suke cewa kwakwalo idon jariri a hada lakani? Malaman sunna ko na bid'a? Suwa ke cewa yanko nonon budurwa a hada? Na sunna ko na bid'a? Suwa ke cewa yanko fata farjin mace a rufe laya da shi? Malaman sunna ko na bid'a? Suwa suke sa yanko zakarin namiji a hada lakani? Malaman sunna ko na bid'a?
Suwa ke sawa a tono gawa a cire likabarin a bar gawa tsirara? Malaman sunna ko na bid'a? Suwa ke ba karuwa hatimin annabi abin annabi Yusufa ta wanke farjin ta, wai farjin zai ƙara test ta samu kwastomomi da yawa? Malaman sunna ko na bid'a? Wane ne zai ba ɓarawo layar sata kuma ya ba mai gida layar kama ɓarawo? Yanzu wannan ya haɗa ta'addanci da rikici ko bai haɗa ba? Wannan aikin malaman sunna ne. Bari in tambaye ku, su ke buɗe makarantu a karantar da jama'a addini? Ilimi yana sa ta'addanci ne ko yana kashe ta'addanci? Suwa suka buɗe makarantu na sana'a da science da kimiyya har sun kai ga yanzu suna buɗe university? ‘Yan ta'adda suna goyon bayan karatun boko? ‘Yan Boko Haram sun yadda a karatun boko? Waɗanda har sun kai ga suna establishing university? University wasu da zaka zo ka ce ‘yan ta'adda? Suwa ke cewa a taimaki marayu kar a bari su girma ba gata su lalace su zama ‘yan ta'adda? Wannan aikin da kuke yi na tallafawa marayu aikin Ahlus sunna ne ko aikin ‘yan bid'a ne? Ina ruwan ɗan bid'a da yaro zai lalace ko ba zai lalace ba? Yawo da ake yara ƙanana suna gararan ba da sunan karatun allo a wannan ƙasa, ƙarshe su girma su lalace su jonin Boko Haram ko ta ƙungiyar ta'addanci. Suwa suka tashi tsaye suke yakan wannan? Suwa ke ɗaurewa abin gindi? Kenan suwa yake yin kwan ta'addanci su kyankyashe shi? Allah ka gafarta mana. Kun san abin da yasa bai tada mana hankali? Dukkan annabawan Allah a musu. Ƙarshe ma suka ce wa annabi Hudu, wa inna lanazunnuka minal kazibi. Kai mu fa mun tabbatar ƙarya kake, wannan zannu din ba ta zato bace. Mun tabbatar kai makareci ne. Annabawa da suka zo da gaskiya, suka koya wa duniya gaskiya, wai yau su ake cewa makareta. Kenan duk mutumin kirki sai an siffanta shi da siffar da ba tashi ba. Kaga mutum yayi damo damo da kwatami, wa ma kuma kai yake so ya yarfe, ya rataya maka jakar tsaba dan kaji su bi ka. Kai angulu ne za su bi ka ma ba kaji ba. Allah ka gafarta mana. To me ya faru a gaba da rama?
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Kala annabi Hudu, wannan magana da aka gaya masa bata fusata shi ba, bai yi fushi ba. Kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, har yanzu mutanensa ne. Allahu akbar. Ya ce laysa bi safahatun, babu wauta ko ƙarancin hankali tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga rabbul alamina, daga ubangijin talikai gaba ɗaya. Menene assignment nashi alarama?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Yace uballighukum risalati rabbi, aiki na in isar muku da saƙon Ubangiji na, wa ana lakum nasihun, ni kuma a gare ku mai nasiha ne, sannan amin, amintacce wanda ba zai yi ha'inci a cikin saƙon da aka bashi ba, ba zai yi ha'inci a cikin nasiha da aka turo shi da ita ba. Kenan yadda muka ji kalmar nasiha daga bakin annabi Nuhu, yau ga kalmar nasiha a bakin wa? A bakin annabi Hudu alaihi salam. Sai ya ce mai a gaba da rama?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukin sarki ya ce a wajibtum, yanzu kuna mamaki ne, an ja'akum zikrun min rabbikum, saboda wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, mai gargaɗi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, Wanda zai muku wa'azi, liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, ya isa muku da saƙon Allah. Yace wazkuru iz kuntum khulafa, wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basda. Yace ku tuna lokacin da Ubangiji ya muku ni'ima, ya sanya kuka zama kalifofi bayan annabi Nuhu, bayan wannan wa zadakum, ya ƙara muku wato basdatan fil khalqi. Wato abin da ake cewa basda shine alquwa wa dakhama. Allah ya ba ku ƙarfi da girman jiki. Su adawa Allah ya ba su me? Ƙarfi, ya ba su girman jiki. Yace ku tuna lokacin da Allah ya muku wannan. Wazkuru ala Allahi, ku tuna ni'imomin da Allah madaukin sarki ya muku. Wala ta'asaw fil ard la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo a wajen Allah madaukin sarki ranar tashin alkiyama. To amma me ya faru Allah rama?
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kalu suka ce ajitana lina abudallaha wahada, yanzu ka zo mana ne dan mu bar duk allolin namu da muke bauta musu, mu dawo muna bautawa Allah guda ɗaya. Wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suka kasance suna bautawa. Suka ce kai fatina bi mata iduna in kunta minas sadiqina, je ka zo mana da abin da kake mana alƙawari. Ba ka ce mun kibin Allah, Allah zai kawo azaba ya halakar da mu ba? Ka ce wa Allah ga fili ga mai doki, ya turo azabar in dai gaskiya kake. Wai waɗannan sun girma, ka ji tsaurin kai da tsaurin zuciya. Me ya faru a wannan lokaci Allah rama?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Duk da haka annabi Hudu bai hushi ba. Qala sai ce qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Lalle ko haƙiƙa in wannan ita ce matsayar ku, to azaba da fushi ya auku akan ku daga wajen Ubangijinku. Malamai suka ce akan ce wa abu rijis abin da ake kyamarsa, ake gudun ya auku, ake gudu daga gare shi. Shi yasa kazanta ake ce mata rijis, domin ana guje mata. Azaba ita ma ake ce mata rijis, saboda ana me? Ana guje mata. To a nan gurin rijis a nan gurin tana magana ne akan azaba. Wato lalle azaba da kuma fushi daga wajen Ubangijinku lalle ya tabbata a gare ku. Yace a tujadiluna ni, yanzu za ku rinka yin jayayya da ni fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum, saboda kawai wasu gumaka, wasu sunaye da ku kuka raɗa wa gumakan nan suna, ku da iyayenku, Allah bai saukar da wata hujja dangane da su ba, saboda su za ku zo kuna jayayya da ni. Yace fantaziru, to ku jira, ba kun ce azaba ta zo ba? Inni ma akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku, ina cikin masu jira. Ni da ku duka mu jira mu ga abin da Allah zai biyo da shi baya. Me ya faru a wannan lokaci Allah ramma?
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi cikin imani, bi rahmatin minna, da wata rahama daga wajen mu inji Allah. Allah ya ce wa qadana dabiral ladzina kazzabu bi ayatina, muka yanke bayan waɗanda suka wato ƙaryata ayoyinmu. Abinda ake cewa an yanke maka baya, a kashe ka, a kashe matarka, a kashe ƴaƴanka, in akwai jikoki a kashe su, ya zama duniya ba wanda ya saura wanda za a gani ya iya tunawa da kai.
An yanke bayan ka kenan. Allah ya ce wa ma kanu mu'minin, ba su kasance masu imani ba. To ku saurara ku ci. Allah ya faɗa mana yadda ya halakar da su a cikin suratu Fussilat. A suratu Fussilat sai Allah ya ce
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
yawa Aha.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
To ya aka yi?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات
Na'am.
لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Je ka suratul Haqa, kazzabat Samud wa Adu.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Na'am.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Adawa fa?
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى.
Allah sarki.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
To ga tambaya.
هل ترى لهم من باقية؟
To bannan je ka cikin suratul Qamar, kazzabat Adun fa kaifa kana azabi.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر.
Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل
min muddakir. Waɗannan ayoyin sun gaya mana process da aka halakar da Adawa. A suratul Fussilat Allah ya ce fa amma adu, amma su Adawa, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi. Wato wasu irin ƙarti ne Allah ya yi su ga ƙarhin bala'i, saboda haka suka girman kai a bayan ƙasa ba bisa haƙi ba. Wa qalu man ashaddu minna quwwa. Lokacin da annabi ya ce Allah zai halakar da ku, suka kalli annabin suna dariya. Annabi Hudu, kai ka kalle mu, mu ne Allah zai yi halakarwa? To Allah zai turo ya halakar da mu. Ka san me kake faɗa kuwa? To man ashaddu minna quwwa, duk duniya waye mu ƙarfi da zai iya zuwa ya kara da mu? Shine man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yarau, shin ba sa gani ne anna Allah allazi khalaqahum, lalle Allah wanda ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, shine wanda ya fi su ƙarfi, inji Allah madaukin sarki. Allah da ya halice su ya ba su ƙarfi, ya fi su ƙarfi ko bai fi su ƙarfi ba? Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun, suka kasance suna jayayya da ayoyinmu. Allah ya ce da ya tashi yin maganin su, Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka aika musu wata irin iska, inji Allah. Iskar sarsara. Iskar da ake cewa sarsaran ita ce wacce ta haɗa siffa biyu. Siffa ta farko, tana da wata irin ƙara da kunnen ɗan adam bai iya ɗaukan ƙara. Sarsaran kenan. Siffar ta biyu, tana da ƙarfin bala'i da babu wani abu da ya wuce ta yi hajijiya da shi. Irin wannan iskar ita ake cewa sarsara. Allah ya ce fi ayyamin nahisat, a cikin wasu kwanaki marasa albarka, in ji Allah. Allah ya ce linuzikahum azabal kizi, dan maɗanɗana musu azabar wulakanci fil hayati duniya, a cikin rayuwar duniya. Wala azabul akhirati akza, Allah ya ce azabar lahira ma tafi wannan tozartarwa, in ji Allah madauki zai. Wa hum la yunsaruna, sannan ba za a taimake su ba, in ji Allah. Ran da annabin Allah ya ce to ku shirya, yau bala'in zai zo, Aka samu wasu karti a cikinsu suka ce, ku jama'a gari ku yi ta harkokin mu, bari mu je bayan gari mu jira. Duk wanda Allah zai turo din to muna jiran shi a can gurin ya zo a yi single combat a dan ba hamata iska. Ka ji matsiyata. Ban san iska Allah zai turo ba. Iskar in ta zo za ta sunkuci mutum ba'a ne har girmansa, ta shiga da shi sararin samaniya. Sai dai kaga kai na fadowa, kafafu na fadowa, hannu na fadowa, tumbi na fadowa. Haka za ta zubo shi daga sama. Allah ya ce wa amma samudu fa uhliku bi tagiya. Allah ya ce samudawa mun halaka da su da tsawa. Wa amma adu, amma adawa fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Mun halakar da su da wata irin iska mai ƙarfin bala'i ga ƙarar bala'i kuma ta wuce gona da iri, shine atiya. Can gurin Allah ya ce mana fi ayyamin nahisatin, a cikin shu'uman kwanaki marasa albarka. A nan sai Allah ya ambaci kwanakin, ya ce sakaraha alaihim. Allah ya sake wannan iska akan adawa sab'a layalin, darare guda bakwai, wa samaniyata ayyamin, da yini yini guda takwas, husuma a jere, inji Allah madaukin sarki. Sai da aka yi dare bakwai da yini takwas, iskar tana kadawa a cikin gari. Allah ya ce yayin da iskar ta kada ta kada ta tafi, fataral qauma fiha sar'a. Zaka ga adawa ga suna a gigirbe a zuzzube a ƙasa, ka annahum a'jazu naklin kawiya. Kai ka ɗauka gonar dabino ce aka tura wata gireda ta sare dabinan gaba ɗaya ta yi lebur da su. Haka Allah ya mai da su bayan iska ta wuce. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wannan shine bala'in da Allah ya tura musu. A suratul qamar Allah ya ce kazzabat adu, adawa sun ƙaryata. Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur. Yaya azaba ta take da gargaɗi na, inji Allah. Yayin da masu wa'azi suka yi wa'azi aka kiyarda, Allah ya ce kai annabi mai wa'azi ko ma zauna, yanzu na karɓi wa'azin da kaina zan yi. Allah ya ce in na karɓi wa'azin zan yi da kaina, ya nake yin shi? Shine fa kaifa kana azabi wa nuzur. Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran, mun aika musu iska, iskan nan mai tsananin ƙarfi mai tsananin ƙara, fi yaumi nahasin, a cikin wasu wani yini mara albarka, inji Allah, mustamir kuma mai dogewa. Allah ya ce tanzi'un nasa, zaka dama katti katti ne, zaka ga iska tana tumbuke mutane, inji Allah madaukin sarki, tana zubar da su, ta tumbuke su, a yi hajijiya da su sama, sannan a zubo da su. Za a gan su ka annahum ajazu naklin munqair. Kai ka ce kututturan dabino ne waɗanda aka sassare aka daddatse aka zubar da su a cikin gona, haka aka zubar da adawa a cikin gari a wannan lokaci. Kai wallahi duk taurin kan ɗan adam, ran da Allah ya tashi kawo bala'i, to ranar ɗan adam zai gane bala'i yana jiransa. Allah ka gafarta mana. Ya Allah muna roƙonka, ƙasar mu ta Najeriya Allah ka tsare mana ita. Allah ka ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Ahlus sunna ku ci gaba da haƙuri idan ana siffanta ku da siffofin da ba naku ba. Ku ta yin aiki, ku ta yi dan Allah. Tuni yar manuniya ta nuna an yi walƙiya, kowa an gan shi. Yanzu abin da ya saura kawai mu ne za mu ɗan rinka biyowa da toci mai ɗan cin batir takwas muna ɗan ƙara haskawa. Abin da kawai saura kenan. Allah ka gafarta mana. Jiya wani ɗan uwa ya turo da takarda cewa don Allah malam a ja hankalin gwamnatin jihar Kaduna saboda ta ƙara tausayawa dangane da ƙarin kuɗin makaranta na ɗalibai da aka yi. Bayan shi yau shugabannin ƙungiyar ɗalibai na jami'ar Kasu su ma sun nemi ko ta da ni sun kai min ziyara a gida. Tun jiya suka zo suka samu lokacin muka taso daga tafsir. Na ce su dawo yau, in mun dawo daga program. Yau ma shugabannin sun sake zuwa suka ce muna roƙo malam a samu lokaci a yi magana da mai girma gwamnan jihar Kaduna domin a ƙara duba yiwuwar sassauta kuɗin makaranta na ɗalibai da aka ƙara masu karatu a jami'a a nan Jihar Kaduna na Kasu suka ce mun fahimci cewa mai girma gwamna, ji su shugabannin ɗalibai, idan aka same shi da ajanda muhimmiya irin wannan, aka tattauna, aka nuna masa illar da ke ciki, yana sauraron maluman addini, zai kuma ɗauki matakin da za a ga cewa an samu sauƙi. Wayannan ɗalibai muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka faɗa, gwamnati dama kashi biyu ce. Akwai gwamnati da ta kulle ƙofa, ba wanda ya je ba ta shawara ko ya mata wa'azi. Idan gwamnati ta kulle ƙofa, ba wanda zai iya samun ta ya shawara ko ya mata wa'azi ko ya ba ta shawara. To a wannan malamai ba su da zaɓi, sai dai su faɗa a masallaci, security su ɗauka su kai wa gwamnati, domin dai dole a isar da saƙo. Akwai kuma gwamnati da ta buɗe ƙofa, maluma suna iya zuwa su ɗauki ƙorafin talakawa da damuwa su gaya musu, su yi musu nasiha. Ita irin wannan gwamnati haramun ne maluma ya zama akan mimbari ne za su yi wa'azi ko su yi magana akan ta. In ta buɗe ƙofa, abin da ya zama wajibi shine a je a same su, a ba su shawara, in nasiha ne a ba su, kuma a saurare su a ji su ma menene dalilan su na aikata abin da suka aikata. Yana daga al'ada da na sani a nan jihar Kaduna, yau kusan shekara 5 kenan muna tafsiri a nan, ko shekara 5, 6, bara ne kawai ya zama da ba mu yi tafsirin daga nan cikin garin Kaduna ba, sai daga Abuja muka yi. A duk watan Ramadan na san gwamnan jihar Kaduna yakan gayyato maluman jihar Kaduna. Duk wata ƙungiya da kowace tafiya sai an gayyato shugabanninsu. Za a tara maluma, in Allah ya yarda, sama da manyan maluma na jihar Kaduna sama da guda 30. Gwamna zai tara su ya zauna da su. Abin da yake faɗa, duka tarurrukan na halarta, babu wanda aka yi bana nan. Abin da yake faɗa idan ya tara su kuma a cikin watan Ramadan, yakan ce na kira ku ne saboda kun fi kowa kusa da talakawa. Ku gaya mun menene kuka ji ina yi ba daidai ba wanda talakawa suka zo suka muku korafi. Ku faɗa min, ni kuma na muku alƙawari zan gyara. Ana rama haka ne? Aliyu Jamfale haka ne? Duk Ramadan na duniya. Kuma bana ma in Allah ya da ina sa ran za a yi wannan zaman. Wannan korafi da kuka kawo, na muku alƙawari sai mun isar da shi ga mai girma gwamnan jihar Kaduna baki da baki in Allah ya yarda. Ina fata an fahimci wannan. Za mu isar masa Allah da baki da baki, za mu gaya mashi da yardar Allah madaukin sarki. Wannan na muku alƙawari. Kuma ba wannan ne karo na farko abu yakan taso kuma mu samu ganin shi mu bashi shawara ko masa nasiha kuma ya karɓa, kuma wallahi washe gari abin har mamaki ke ba mu. Abin da ya karɓan kuma washe gari ya tashi da shi. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.